أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Ina Mafita. A dai cikin wannan shiri mai albarka, muna ƙoƙarin mu tattauna ne akan mas'aloli waɗanda suka shafi tauhidi, musamman al'amuran da ya zamanto cewa saboda su akan kafirta al'ummar musulmi ba da haƙƙi ba. Don haka muka ga cewa wajibi ne ga zamanto cewa mun taɓo wasu muhimman batutuwa waɗanda za mu ga cewa da wane dalili ne ya sa har wasu suka ɗaukar wa kansu su kaɗai ne suke akan gaskiya, duk wanda ya saɓa da su ya zama kafiri, duk wanda ya saɓa da su ya zama ɗan bid'a, duk wanda ya saɓa da su ya kauce wa tafarkin gaskiya. Amma har yau ba mu shiga cikin bayani na shirin kai tsaye ba, illa iyaka a cikin shirye-shiryen da suka gabata da ma wannan, muna ƙoƙarin yin shimfiɗa ne dangane da sanin matsayi irin na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ta ɓangaren abin da ya shafi karɓar umarni daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kuma biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama da haramcin saba masa da wajabcin kasantuwar duk wasu al'amura na addini ya zamanto cewa idan za mu yi ba su saba da zancen Allah Tabaraka wa ta'ala ba, kuma ba su saba wa umarni na fiyayyen halitta annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Wannan ne ta sa muka kawo ayoyi da dama a cikin shirye-shirye da suka gabata, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake umartar mu da cewa umarnin da Allah ya mana shine mu bauta masa bisa ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ba a umarce su ba sai dan su bauta wa Allah suna masu ikhlasi, suna masu tsabtace wannan addinin da karkaɗe shi ya zamanto cewa ba dan wani suke yi ba sai dan Allah. Shi yin addini ɗin nan idan ana so a yi shi dan Allah, to hanya ɗaya ce, a ƙasanta akwai hanya ta biyu da kuma sauran bayanin da zai zo a nan gaba. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala tashin farko abin da ya nuna mana babu wani makhluki da ya wajaba a yi wa biyayya sai wane ne? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa ati'u Allah, ku yi da'a ga Allah. Amma sai ya gaya mana cewa in da'a yi wa Allah da'a kaɗai ba shi ne ba. Wato mutum ba zai zo ya ce littafin Allah ya ishe mu ba, mutum ba zai zo ya ce kawai shi da littafin da Alkur'ani zai amfani ba, ba zai amfani da umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. A'a, sai Allah ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula. Kamar yadda za ku yi da'a ga Allah, haka nan za ku yi da'a ga wannan Manzo Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. Don haka ya zamanto da'a ga annabi al'amari ne wanda yake wajibi. Sannan faɗar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da aikin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da taƙarir ɗin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗannan su ne abin da malamai suke kira sunna. Idan wani ya zo ya faɗi wani abu saɓanin faɗar annabi, in wani ya aikata wani aiki wanda ya karo da aikin ma'aiki, Idan wani ya zo, annabi ya yadda da abu, ya zo ya hana, to wannan yana mu'arada ne, yana yin fito na fito ne da Allah, yana fito na fito da annabi, yana yin fito na fito da sunna tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma ya kai mu ga cewa muka yi bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗinnan yadda yake shine wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya faɗar son zuciyarsa. Duk abin da ka ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, to Allah ne ya sa shi ya faɗa. Shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake bayyana mana cewa da maganarsa, da aikinsa, da umarnin da zai bayar, da duk wani hukunci da zai zartar, yana jira ne ya ji mai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa. Yana karɓar umarni ne da Allah, daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi isa ɗin Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗinnan da kuka gani, in dai ya buɗi baki ya faɗi magana, to ba son zuciya ya faɗa ba, ya faɗi umarnin Allah ne, wahayi aka yi masa. Shi isa a wata aya ɗin sai Allah ya ce mana, ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa in attabi'u illa ma yuha ilai, ai bana bin komai sai abin da aka yi min wahayi, aka yi wahayi da shi zuwa gare ni. Wato da faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, dukansu Annabi ba zai faɗi saɓanin abin da Allah ya ce ba, Annabi ba zai faɗi saɓanin abin da Allah baya so ba, Annabi ba zai faɗi saɓanin abin da Allah yake nufi ba, Annabi ba zai faɗi abin da yake saɓanin daidai ba. Wannan kuwa babu bambanci a cikin al'amuran duniya ne ko a cikin al'amura ne na lahira. Wato da addini da rayuwa gaba ɗaya, mu a musulunci ba mu da wani abu sunansa duniya kawai. A'a, ita wannan duniya ɗin ita ce dai ake neman lahira da ita. Don haka ko me ka ɗauka a rayuwar duniya ɗin nan, to al'amari ne, muƙaddima ne na samun sakamako a ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya san al'amuran duniya kamar yadda ya san al'amuran lahira. Domin ita wannan al'amuran duniya ɗin, ko me ka ɗauka, to shimfiɗa ce, mataki ne na kaiwa ga sakamako a gobe kiyama. Idan mai kyau mutum ya aikata a al'amuran duniya, gobe kiyama sai ya samu mai kyau. In kuma mummuna mutum ya aikata a al'amuran duniya, gobe kiyama sai ya samu mara kyau. Saboda haka al'amuran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaba ɗayansu al'amura ne waɗanda suke suna Annabi ya san su, kuma ya fi kowa daga cikin halittar Allah sanin waɗannan al'amura ɗin. Don haka aikin Annabi ba zai aikata ba daidai ba, hakanan maganarsa ba zai faɗi ba daidai ba. Shi isa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu umarnin, ya ce mana wa man yuti'ar rasula faqad ata'a Allah. Wanda ya ba Annabi a wani al'amari, a kowane irin al'amari, al'amarin duniya ne, al'amarin lahira ne, ko menene, idan kai da'a ga Annabi to da Allah kai da'a. Shi isa Allah ya hana mu saba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan abubuwan kuma ba wani abu suke nunawa ba sai cewa annabin nan masumi ne, annabin nan ba zai aikata ba daidai ba, annabin nan ba zai faɗi abin da ba daidai ba. Duk abin da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana, to ya gaya mana daidai yadda yake a haƙiƙa, a waƙe, ya gaya mana daidai yadda yake a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ma Allah ya hana mu saba wa ma'aiki. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Duk wanda ya saba wa ma'aiki, kun gani ko? Allah ya ce duk wanda ya saba wa ma'aiki bayan shari'a ta bayyana ga mutum, shine cewa menene wajibi ne biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya ce to inda mutum ya juya ya bar Annabi, to za mu bar shi a nan wajen.
Ƙarshe wutar jahannama za shi. Shi yasa Allah ya ce mana duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, to haƙiƙa wutar jahannama ta tabbata a gare shi, kuma zai tabbata a cikin wannan wuta ta jahannama. To, mas'ala muhimmiya da muke so mu ƙara tattaunawa a kanta shine dangane da tunda mun ji cewa annabin nan Allah ya umarce mu da mai da'a a gare shi, da'a ba kaidi. Wato tsakaninmu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za mu saurara kawai mu ji me annabi ya ce yana so, me annabi ya mana umarni, me annabi ya hane mu. Ba wani tankawa, an annabi ya ba mu umarni sai mu ce sami'na wa ata'ana. Daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ba da umarni, to babu wani makhluki, sawa'un a cikin sahabbai ne ko a cikin tabi'ai ne ko a tabi'i tabi'ina har zuwa Allah ya nade duniyarsa, babu wani wanda yake da haƙƙin annabi ya umarni sai ya saba umarnin annabi ya ce ga yadda za a yi, ko annabi ya hana shi kuma ya zo ya ce a'a sai an yi, annabi ya ce sai an yi ya zo ya ce ba za a yi ba, annabi ya ce ba za a yi ba ya ce sai an yi. Duk wanda ya aikata wannan aiki to ku tabbata ba akan daidai yake ba. Wanda yake akan daidai ɗin nan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a nan mas'ala ta shigo. Mun ji cewa annabi duk abin da ya faɗa Allah ne yake masa wahayi. Mun ji cewa annabi ya ce dukan al'amuransa da yake in attabi'u illa ma yuha ilai, ba na aikata wani abu, ba na bin komai sai abin da aka yi min wahayi. Wato a nan Allah yana gaya mana cewa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk abin da zai aikata baya bin wani abu face wahayin da aka yi masa. Wato duk abin da kaji annabi ya ce, duk abin da kaji ya aikata, duk wani motsi da kaga annabi ya yi, to wahayi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa. To a nan ne mas'ala ta shigo cewa wai annabi shin yakan buƙatu zuwa a wani lokacin ya zamanto cewa ga wata mas'ala ta faru a cikin addini ko a rayuwa, amma annabi ya rasa yadda zai yi jiran wahayi, wahayin ba zai zo ba. Don haka a ƙarshe natija shine wannan mas'ala ɗin annabi bai san hukuncin Allah a kanta ba, wannan mas'ala ɗin hukuncin Allah bai sauka a kanta ba, kuma gashi mutane suna da buƙatar a ba su amsa. Banda gurin annabi babu wanda za su je Allah ya ba su amsa, sai ta hanyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za su samu amsar buƙatar da suke da ita ta wata mushkila ko ta wani al'amari da ya shafi duniya da addinin nan. To a irin wannan yanayi shin zai zama kenan annabi bai samu hukuncin Allah a nan ba, sai ya buƙaci ya yi ijtihadi kamar sauran mutane? Mun sani cewa bayan wafati na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan wasu shekaru a makarantu na ijtihadi sun bayyana, za a samu sababbin mas'aloli, abubuwa sun a'abku waɗanda a lokacin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama babu waɗannan al'amura. A taƙaice abin da a fiƙihu akan ce masu wato al-mustahadathat, wato abubuwan da suka faru, ko al-mustajiddat, abubuwa da suka faru waɗanda ana neman ayar Ƙur'ani babu dalili a kansu, ana neman ruwaya daga manzo sallallahu alaihi wa sallama babu a kansu. A wannan lokaci malamai sai su buƙatu su yi ijtihadi. Menene ijtihadi? Ijtihadi ɗin nan yana da ma'anoni daban-daban. Akwai ma'ana wacce take mai kyau, akwai kuma ma'ana wacce ba ta da kyau. To a wannan yanayi, irin wannan hali da al'umma annabi suka shiga a bayansa, shin shi ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a zamaninsa ya wayi gari wata mas'ala ta faru, bai san hukuncin Allah a kai ba, Allah bai masa wahayi ba, sai ya zo ya zauna ya yi tunani, ya yi tunani. Idan ya yi tunani sai ya samar da hukunci daga kan kansa. Ba Allah ne ya masa wahayi ba, ba Allah ne ya sanar da shi ba, kawai a ganin damarsa ya yi tunani da irin hikima da basira da ilimin da Allah ya bashi, sai ya fitarwa da wannan mas'alar hukunci. Hakan tana faruwa. Idan kuma hakan ta faru, Shin duk ijtihadin da annabi yayi ya samar da hukuncin nan wanda a cikin riyawar da aka yi cewa idan mun kaddara waɗanda suka tafi a haka, in ta tabbata cewa a gurinsu annabin ya yi ijtihadi, shin a ijtihadojin nan da suka ce annabi ya yi, shin dukansu ijtihadojin da ya yi daidai, ko kuma a'a akwai waɗanda ya yi daidai, akwai waɗanda bai yi daidai ba, ya samu kuskure a ciki, wal iyazu billah. To a nan ne za mu ga cewa an samu saɓani kala-kala. Tunda na farko, me yasa aka samu saɓani? Idan muka koma maganar menene ijtihadi ɗin nan a harshe na Larabci, menene kuma ijtihadi a wajen malamai na usulul fiqh sunnatan wa shi'atan a cikin makaranta ta Ahlul Baiti da kuma makaranta ta yan uwanmu Ahlus sunna, in muka koma menene ma'anar ijtihadi ɗin nan, muka ɗauko wannan ma'ana ɗin muka zo muka gwada ta da matsayi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma muka kalli Alƙur'ani ciki da bai, shin idan an ce annabi ya yi ijtihadi, wannan ma'anar ijtihadi ɗin da mai kyanta da mara kyanta ta dace ku da makami da sha'ani na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuwa? Idan kuma aka ce ta dace da sha'aninsa zai ijtihadi din, shin duk ijtihadin da yayi daidai yayi ko ku a'a akan samu kuskure har wasu su gano kuskuren, wa iyazu billahi? To a nan ne za mu samu cewa ma'al asafi shadid akwai wasu malamai waɗanda suke na makarantar Ahlus sunna suka tafi akan cewa ai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan buƙatu da ya ijtihadi, kuma ma aka nisanta, wato da aka nutsa a nan suka rabu. Waɗanda suka ce zai ijtihadi, na'am, zai wayi gari wataran yana da buƙatar ijtihadi, suka ce to yanzu ijtihadin nan me iyakar ijtihadin annabi? Na farko, shin yaushe ne yake da buƙatar ya ijtihadi? Abu na farko kenan. Abu na biyu, in yayi ijtihadin nan kuma ko da yaushe daidai yake ko ba daidai yake yi ba? To a nan wasu suka ce ai annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yakan wayi gari yana da buƙatar ijtihadi din, amma yaushe ne yake da buƙatar ijtihadin nan? Suka ce maganganu ne a nan kala-kala. Wasu suka ce ra'ayi na farko suka ce annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yakan buƙaci ya ijtihadi yaushe? Suka ce idan bai san hukuncin Allah ba, wato idan ba shi da nassi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali, mun sani cewa daga cikin wahayi da ake wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akwai wahayi na Ƙur'ani, akwai kuma wahayin da ba Alƙur'ani ba ne. Wato ba lazimi ba ne duk abin da Allah ya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wahayi ta irin hanyoyin nan da ake wahayi, ba lalle ba ne ya zamanto cewa wahayin da aka yi wa annabi Alƙur'ani ne. A'a, wato ana iya wa annabi wahayi, amma wannan wahayin ba sunansa Alƙur'ani ba, ba aya ce da ake karanta ta daga cikin ayoyin Alƙur'ani ba. Muna da abin da ake ce masa alhadithul qudusi, cewa Allah ne yake faɗan abu ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amma ba sunansa Ƙur'ani ba. Sannan kuma hukunce-hukunce da dama Allah zai gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annabi ya isar, amma waɗannan hukunce-hukuncen ba a Alƙur'ani suke ba, a'a wani wahayi ne daban da Allah ya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka su masu wannan ra'ayin na farko daga cikin 'yan uwan Ahlus sunna sai suka ce annabi yakan buƙaci ya ijtihadi, amma a lokacin da yake buƙatar ijtihadi ɗin nan sai lokacin da lokaci ne wanda yake bai samu nassi ba, bai samu hukunci daga Allah ba. Suke cewa fala yahtaju ila al-ijtihad fi ma fihi nas. Annabi baya da buƙatar ya ijtihadi a cikin abin da yake akwai nassi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Nassin nan shine ko dai Alkur'ani ko kuma ta wata hanya daga hanyoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala yakan wa annabi wahayi ta nan. Idan babu, sai ya zamanto cewa ya buƙatu da ya zamanto cewa ya yi ijtihadi. To amma Amsar wannan magana ɗin, kamar yadda suke faɗa, amsa ce wacce take tana da sauƙi sosai. Idan muka koma muka ji shimfiɗa da muka yi, amsa za ta fito ko da ban faɗe ta ba. Amma saboda ana min ishara da cewa lokaci ya yi wanda za mu je ɗan takaitaccen hutu mu dawo, idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka je. Kafin dai mu ɗan tafi wannan hutu, muna magana ne akan cewa wai shin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan waye gari yana da buƙatar ya ijtihadi ko ko baya buƙata? A cikin wannan amsa ɗin muka ce akwai waɗanda ra'ayi na farko daga cikin makarantu na Ahlus Sunna waɗanda suka tafi akan cewa na'am, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan waye gari ya ji yana da buƙatar ijtihadi, amma buƙatar nan da yakan yi ta ijtihadi ba ko da yaushe ba ne, sai lokacin da ya zamanto cewa bai samu nassi daga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Suka ce a wannan guri ɗin sanda bai samu nassi daga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, a sannan ne zai buƙaci ya yi ijtihadi. Wannan ijtihadin nasa kuma, kamar yadda suke faɗa, wani lokacin ba ma shi ba har ma sauran annabawa, wani lokacin yakan yi daidai kamar yadda suke faɗa. Suka ce kuma wani lokacin yakan zama ya yi ijtihadin amma ba daidai ba. Wasu kuma suka ce a'a, ai yakan yi ijtihadi, ijtihadin nasa kuma ko da yaushe akan daidai yake. Wasu suka ce a'a, yakan yi ijtihadi, amma idan ya yi ijtihadin nan ya samu kuskure, to yana yin kuskuren Allah yake kimsa masa daidai, sai ya zama an gyara abin, ba a tafi akan bata ba. To a wannan ne akwai littattafai gaskiya da suka kawo wannan magana ɗin, suka nuna kaman cewa ana samun irin wannan yanayi ɗin daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, har ma suke kafa dalili da cewa irin kuskure da ake cewa Annabi Adamu ya ci ganyen bishiya, suka ce ai Annabi Adam da sauran annabawa, daga cikinsu akwai fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka ce ai kuskuren irin wannan kuskuren ne, saboda a haƙƙin Annabi Adamu cewa Allah ya hana shi cin ganyen bishiya. Da Allah ya hana shi cin ganyen bishiya, kamar yadda suke faɗa, sai suka ce da aka hana shi cin wannan ganyen bishiya aka ce wala taqraba hadhihi shajara, aka ce kada ku kusanci wannan bishiya ɗin. Masu wannan ra'ayin suka ce Annabi Adamu ya yi zaton a iya ijtihadinsa, wato da Allah ya ce masa kada ka ci wannan ganyen bishiya, sai suka ce Annabi Adamu, misali za mu ɗauka ga wata bishiya a gaban Annabi Adamu, wannan bishiya ɗin sai aka ce kada ku kusanci wannan bishiya ɗin. Sai Adamu ya zaton ai wannan bishiya ɗin ita kaɗai ce aka hana shi ci, amma idan da ya bar gurin ya je ya ga wata irinta, iri kwabo da kwabo irinta ce, to idan ya ci waccan wacce ba ita ce ta gabansa ba, to ba matsala. Misali mu ɗauka mutum ne mangwaro a ƙofar gidansa, sai a ce masa kada ka ci wannan mangwaron, sai ya zaton kawai ana nufin iya mangwaron ƙofar gidansa. Da ya fita ƙofar gidan wasu ya samu mangwaro kawai sai ya ci abinsa. Aka tambaye shi me yasa ka ci, sai ya ce to ai na yi zaton iya mangwaron ƙofar gidana kawai aka hana ni. A sai aka ce masa ai ana nufin gaba ɗaya shan mangwaro, kwata-kwata mangwaro ko a ina yake an hana ka ci. To a nan sai suka ce wai kuskuren Annabi Adamu alaihi salam, suka ce wai haka yake, ma'ana shi ya yi zaton iya bishiyar da take gabansa wacce aka nuna masa aka ce wala taqraba hadhihi shajar, aka ce wannan akwai ishara ko akwai ismul ishara cewa an nuna wannan bishiya din, sai zaton wai ta gabansa din ake nufi. Don haka da ya samu wata irin ta ba a gabansa ba, ba ta gabansa ba, da ya bulla sai ya ci wannan bishiya din. Sai aka ce masa kaga anan, sai suka ce wato ya kamata ne ai idan haka ce, idan haka ne maganar, kafin dai mu ba da amsa a taƙaice, wannan ra'ayin yana cewa Adamu ya yi irin wannan kuskure ne sakamakon menene? Bai san cewa Allah yana nufin gaba ɗaya jinsin bishiya ɗin aka hana shi ci ba. Ya yi zaton cewa iya bishiyar gabansa ce aka hana ta ci, wanda hakan bai hana shi ba da zai tafi wani wajen a cikin aljanna ya samu wata bishiyar irin wannan bishiyar ta gabansa, to zai iya cin 'ya'yanta. Illa iyaka ta gabansa ce wannan da aka nuna masa ɗin kawai ita ce aka hana shi ci. Suka ce a nan bai san haka hukuncin Allah yake ba, cewa jinsin bishiyar aka hana shi ce, don haka sai ya ijtihadi ya ce to iya ta gabansa ce. Wannan ijtihadin kuma da ya suka ce sai ya kuskure. To sai suka ce a haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka ce shi ma haka ta faru. Annabi ya yi wa wasu umarni, ya ba su izini, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan izinin da ka ba su fa kuskure ka ba shi. Suka ce afallahu an kalima azinta lahum, waɗannan da suka nemi izini ka ba su izini, kuskure ka ba su izini. A faɗa fassara waɗannan mutanen nake gaya muku. Don haka sai Allah ya ce to amma tunda ka yi kuskuren nan, yanzu an yi maka afuwa da kuskuren da ka yi. Sai suka fassara wannan aya suka ce dalili ne na cewa ai annabi yakan yi ijtihadi, kuma in yi ijtihadin ma ba lalle ne ya zama yayi daidai ba. Kai a bisa ma misalsalin da aka bayar ana nuna cewa ma da yawa ma daga ijtihadin da annabi yayi kuskure ma yayi, sai daga baya ne aka nuna masa cewa ga daidai. Daga cikin misalsalin da suke bayarwa masu wannan ra'ayi ɗin, suka nuna cewa akwai wata riwaya da suke kawo ta a sahihai ne, wato Sahihul Bukhari. Ita riwayan nan ta zo manyan littattafai dai na hadisi, ita wannan riwayar ta zo, amma na makarantar Ahlus Sunna, inda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu lam asuqil hadi. Suke ta nan ma al'amari ne da ya shafi aikin hajji. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi hajjin da ake cewa hajjul qiran, saboda kamar da muka sani aikin hajji ya kasu kaso uku: akwai hajjul tamattu, akwai hajjul ifradi, akwai kuma hajjul qirani. Hajjul tamattu da hajjul qirani ɗin nan da hajjul ifradi nau'o'i ne na aikin hajji da ake ba a mahallinsa ne muke ba, balle mu tsaya mu yi tafsili. Ala ayi halin, suka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama tun daga cikin sifa na hajjul qirani shine mutum yayin da zai yayi talbiya to zai tasa abin da zai yi hadiya ɗinsa gaba, wato in raƙumi ne, in saniya ce, in akuya ce ko tunkiya, zai tasa ta gaba ya mata abin da ake ce masa at-taqlid ko ash-shi'ar, wato ko ya rataya mata wani abu ko kuma ya yanka, ya dan yanka tozanta, ya dan shafa jinin a kan tozo din, alamar cewa ita wannan dabbar da yake da mutum ya tasa ta a gaba yana tafiya da ita, to yana nuna cewa ta hadaya ce. To sai suka ce a nan ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ai sai ya hajjin ifradi. Da ya hajjin ifradi kuma sai ya zamanto cewa wasu ma daga cikin sahabbai su kuma hajjin tamattu suka yi. Don haka daga baya Annabi a bisa ijtihadinsa su kamar yadda suke faɗa, ma'ana a nan Annabi bai san hukuncin Allah ba wanne ne ya fi, shin hajjin ifradi, hajjin kirani ne ya fi ko kuma hajjul ifradi? A nan sai suke cewa sai Annabi ya hajjin ifradi. Bayan ya yi hajjin ifradi sai yake cewa ai da ya sani, da ya riga ya fahimci cewa hajjin tamattu ɗin nan ya fi, suka ce ya ce da sai ya dawo ya zamanto cewa shi ma hajjin tamattu ya yi, da bai tasa abin yankan nan gaba ba, ya je ya yi hajji na kirani. Don haka sai suka ce nan ma ɗaya ne daga misalai wanda yake nuna cewa ajallakumullahu wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi kuskure. Ana iya ganin wannan magana a cikin littafin da ake ce mata Kashful Asrari a juzi'i na 3 shafi na 386, da dai littattafai da dama kamar su Albaharul Muhit a juzi'i na 6 shafi na 214, da wasu littattafan haka daban. To wannan magana ɗin dai kafin mu zo ba da amsa cikakkiya a kanta, na farko kun ji abin da suka faɗa cewa a irin waɗannan gurare da gurin da Annabi ya ba da izini, wanda wannan izinin bisa ijtihadin kansa ya yi, Kuma ya zama na kuskure ya wal iyadu billahi. Sannan ga hajjin kirani ya yi bisa ijtihadin kansa kuma ta bayyana kuskure ya yi, kamar suka ba da misali da Annabi Adamu cewa shi ma ijtihadi ya yi. Suka ce a nan da Adamun da annabi ɗin gaba ɗaya ijtihadin da suka yi kuskure ne. Saboda haka natijar wannan ra'ayin ita ce annabi yakan buƙaci ya yi ijtihadi, na ɗaya kenan. Na biyu kuma in ya yi ijtihadin ma ba lalle ne ijtihadin ya yi ya zama ya yi daidai ba, da yawa ma yakan yi kuskure wal iyazu billahi a cikin ijtihadin. To takaitacciyar amsa da muka za mu bayar a nan shine cewa in dai muka kalli waɗancan ayoyi guda biyu inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin Alƙur'ani Allah yake ce wana wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya faɗar son zuciyarsa. Allah ce in huwa illa wahyun yuha, in dai kaga annabi ya faɗa to wahayi aka yi masa. To lalle wannan aya ta Ƙur'ani ta isa ta rusa duk waccan maganganun da za a kawo a ce wai annabi ya wayi gari wai bai san hukuncin Allah ba, wai har sai ya buƙaci ya ijtihadi, wai kuma sannan idan ya yi ijtihadin ma ba lalle ne ya zama daidai ba, wai ma kuskure ma ya shayi a ciki, amma yana yin kuskuren nan Allah ya nuna masa cewa kai kuskure fa. To lallai wannan ya ishe mu dalili. Wannan takaitacciyar amsa kenan kafin mu zo ainihin faɗaɗɗiyar amsa idan dama ta bamu. Ra'ayi na biyu akan wannan magana ɗin, waɗannan sun kawo misalsalai daban-daban. Daga cikin misalan da suka kawo fa waɗannan mutane akan cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wai yana yin ijtihadi suna nan da dama a gurare daban-daban da suka faɗa. Amma dai waccan amsa da muka bayar, ayoyi biyun nan da cewa annabi ya ce in dai in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba na bin komai sai abin da aka yi min wahayi, sun isa su nuna mana cewa lallai da za mu kaddara wata mas'ala daga cikin mas'alolin addini ta faru, annabi Allah bai ba shi umarnin ya faɗi hukuncinta ba, to ba zai yi gaban kansa ba ya wani abu sunansa ijtihadi. Idan muka gama faɗan waɗannan ra'ayoyin, har yanzu ba mu yi wa mutane ta'arifin cewa wai me ake nufi da ijtihadi ba. Yanzu dai mun ji an ce annabi, ra'ayi na farko sun ce annabi zai buƙaci ijtihadi, kuma ijtihadin nan da yake a gurin da bai san hukuncin Allah ba, a gurin da bai san hukuncin Allah nan ba kuma tana iya yi wa ya ijtihadin nan ya daidai, balma da yawa ma yana yin kuskure a cikin ainihin ijtihadin da ya. Wannan kuma ra'ayi na biyu su ma kaman wancan ra'ayin sai suka ce annabi yana yin ijtihadi, amma a ina annabi yake ijtihadi? Suka ce akan al'amuran da suka shafi yaƙi da kuma akan al'amuran da suka shafi al'amuran duniya. Wato a gurinsu kamar Allah bai saukarwa da annabi hukuncin yaƙi ba, annabi bai san hukuncin Allah a cikin al'amarin yaƙi ba, annabi bai san hukuncin Allah akan al'amuran da suka shafi rayuwar duniya ba. Don haka ne annabi kamar sauran mutane yake sai ya ijtihadi. Idan ya yi ijtihadin nan yakan yi daidai, yakan yi kuskure, balma yakan yi ijtihadin nan wasu sukan gano cewa annabi abin nan fa da kai in dai ijtihadin kanka ne fa to ba fa ba daidai ba ne. Sai su ce to amma yanzu su ne suka gano daidai ga yadda daidan, sai kuma su ce sai annabi ya ce musu to lalle ra'ayina ne ijtihadi ne, amma yanzu ku ne da gaskiya, a je a aikata abin da kuka aikata. To shi ma wannan ra'ayi ɗin kaga yana nuna mana abu guda biyu. Suka ce na'am, annabi yakan buƙaci ijtihadi a ina? A guraren da suka shafi yaƙi da al'amuran duniya. Sannan kuma ijtihadin nan nasa in yayi yakan yi kuskure, har ma wasu su gano cewa yayi kuskure, har ma su gaya masa, har ma ya yadda yayi kuskure. Wato natijar wannan magana ɗin shine za mu ga cewa kaga kenan ba komai ne annabi ya san hukuncin Allah ba, domin ko ba komai al'amarin yaƙi da al'amarin duniya annabi bai san hukuncin Allah a ciki ba. Na ɗaya kenan. Sannan da annabi bai san hukuncin Allah da su yake ciki ba, annabi wato ba dan wahayi ba, in ka cire wahayi to sauran mutane ma sun fi annabi kaifin hange.
Sauran wahayi ma sun fi annabi iya gano al'amuran yau da kullum. Sauran mutane sun fi annabi dabarar da za su iya shirya filan na yaƙi, sun fi annabi dabarar yadda za a shirya wato abin da taktik na yaƙi da kuma al'amuran duniya. In noma ne, sauran mutane sun fi annabi ya za a yi noman da ya dace. Idan al'amarin da ya shafi wato kiwo ne, sun fi annabi sanin ya za a yi kiwo. In abin da ya shafi gudanar da al'amura na duniya ko menene ne, sun fi annabi sanin waɗannan al'amuran. Daga cikin misalsalin da suke bayarwa, suna ba da misali, misalin nan da suke bayarwa cewa an tafi yaƙi, akwai wani sahabi sunansa Hubab, al-Hubabu ibn al-Munzir. Suke cewa wannan Hubab ibn al-Munzir, an tafi yaƙi, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shirya filan, ya shirya gurin da za a je a sauka. Amma Hubab ɗin nan ya gano cewa annabi wannan fa ba dabara ba ce, wannan fa ba dabarun yaƙi ba ne, in dai dabarar yaƙi ce fa ga yadda ya kamata. Har ya tambayi annabi cewa wai ya Rasulallah, abin nan wato suke gaya mana cewa da aka tafi yaƙin nan annabi ya umarce su ya ce su je su sauka a guri kaza, rundunar musulmi kenan. Da aka tafi da sai wannan sahabi sai yake cewa da annabi, in kana hadha bi wahayin, idan wannan abin da ka faɗa wahayi ne, to fassam'u wat ta'atu, to kawai shikenan mun ji mun bi. Amma me wa illa, idan wannan abin da ka faɗa ya Rasulallahi ba wahayi ba ne, falaisa bi manzili makida, wannan fa ba guri ne da ake iya shirya dabarun yaƙi ba. Wato suka ce guri ne, akwai wani guri wanda yake da ruwa, akwai wanda gurin da ba shi da ruwa. Sai annabi ya umarni a je gurin da ba a da ruwa saboda rashin sanin dabarun yaƙi. Wato duk wanda ya san dabarun yaƙi ya kamata in zai saukar da rundunarsa, zai saukar da sojojinsa, sai a ce to a sauka gurin da maƙiyi ba zai hana mu ruwa ba, mu sauka gurin da maƙiyi ba zai mana ƙawanya ba, mu sauka gurin da maƙiyi ba zai mana ɗaurin talala ba, mu sauka gurin da maƙiyi ba zai mana shigo ba zurfi ba. A'a, sai mu sauka gurin da sai dai mu tsare maƙiyi, maƙiyi ba zai iya hana mu ruwa ba. Za mu sauka gurin da ɗan shekara nawa ana aka ba ana yaƙin nan, to zai zama na muna da ruwa ba zai yanke mana ba. Amma a bisa wannan ruwaya ɗin take nuna annabi saboda rashin sanin dabarun yaƙi, saboda rashin sanin hikima irin ta yaƙi, wal iyadu billahi, sai ya umarni a sauka gurin da bai dace ba. Sai wani ya gano ya ce masa, wannan wahayi ne ko ba wahayi ba ne? Sai ya ce a ba wahayi ba ne, ra'ayina ne. Sai ya ce to fa ba nan ya dace ba, ba shine wannan sauka a gurin nan babu dabara yaƙi a ciki, wal iyadu billahi. Sai annabi kuma kamar yadda suke faɗa sai ya karɓi ra'ayinsa cewa fa to yanzu shi bai san dabarar yaƙi ba, yanzu shi bai san hikimar yaƙi ba, yanzu shi bai san irin yadda ya kamata a sauka ba a gurin yaƙi, sai wani ya gaya mana. To wannan maganar dai da masalsalin da aka faɗa, ko ba komai mun san cewa lallai wannan al'amari da aka faɗa al'amari ne da bai kamata ya samu tushen zama ba. Mun ga a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa annabi nuni da hanyoyi na yaƙi, sannan a sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama gurare daban-daban mun ga inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi hukunce-hukunce, in an je yaƙi ai kaza, kada ai kaza, kaza halal ne, kaza haram ne, wanda ya gudu kada a beshe, kada a yi musula da gawawwakin mutane, kada a hana ruwa, kada a kashe yara, kada a kashe mata, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Duk waɗannan hukunce-hukunce ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yadda ake yaƙi. Kaga a nan asalin maganar bayyana ƙausai ne cewa A fagen yaƙi ne Annabi bai san hukuncin Allah ba sai ya yi ijtihadi. Wannan maganar zance ce kawai, wannan maganar labarin ƙanzan kurege ce. Idan muka ƙara ɗauko wannan aya ɗin, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Annabi baya faɗar magana a bisa son zuciyarsa, in dai ka ji ya faɗa to Allah ne ya masa wahayi. Da kuma wannan aya, in attabi'u illa ma yuha ilai, bana bin komai sai abin da aka yi min wahayi. Wannan ya nuna cewa al'amarin waɗannan riwayoyi lallai akwai lauje cikin naɗi, wasu ne suka laɓe suka rubuta su domin su ba wa wasu daraja, su sauke madaraja da muƙami irin na fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A nan saboda ainihin ƙarancin lokaci za mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu shiri na gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.